لله نحمد ونستعين ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wani darasi na 80 yau 29 ga watan 5 watan Jumada Ula, ban shekarar hijira ta 45 bacin 401, yau 13 ga watan 12 watan Disamba shekara 2023. Da yakon Allah za mu tashi a shafi na 188, 188 daga ɓangaren dama, sakin layi na ƙarshe. Haka ɗaya littafin shi ma shafi na 180, 180, shafi na dama, sakin layi na ƙarshe. Bacin malam ya kawo mana saɓanin malamai game da matsala wacce take da alaƙa da kafa hujja da baraka wa ta'ala da ya yi wa halitta banu Adam akan cewa idan suka zo duniya za su bauta masa, ba su tarayya da shi ba. To malam ya kawo saɓanin malamai akan shin daga jikin annabi Adam aka fito da su ko kuma daga jikin iyayensu, ko ɗan adam daga jikinsa wanda zai fito daga tsatsonsa Allah ya fito da su ya kafa musu shaida. Sannan wa ashhadahum ala anfusihim, ya kafa musu shaidar su wai su suka kafa wa kansu shaida, ko kuma mala'iku ne suka shaida akan cewa lallai sun ce na'am bala za su bauta wa Allah. To shine malam ya dora a bisa wannan bayani, ya ce wala shakka anna al-iqrar bi rububiyyati amrun fitri. Yace babu shakka cewa tabbatarwa kuma tauhidin rububiyya, cewa Allah shine ar-rabb, Ubangiji mai halitta, mai azartawa, mai rayarwa, mai matarwa, wanda cancanta bauta masa, mutum ya tabbatar da wannan amrun fitri, al'amari ne wanda ke da alaka da fitra, yadda Allah ya halci dan adam. Wato dan adam naturally inda ka bar shi ba wani addini ba wani ra'ayi zai bauta Allah bisa saliqarsa, bisa ɗabi'arsa. Yace wa shirku, kaga mun shirka, hada Allah da wani a cikin bauta, hadithun tare, abu ne ya faru kuma ya zo ya gabato ya tunkaro wanda da asali babu shi. Bi ma'ana shirka a hanya ake samunta, ba ta da za a yi mutum a bisa ɗabi'arsa ya bauta wani ba Allah ba, saboda ya san wani bai halicce shi ba. Mala ce wal abna'u, kaga kuma 'ya'ya, wato 'ya'yan kowane ɗan adam, taqalladuhu anil aba, sun kwaikwayi tauhidin rububiyya da bautawa Allah, ko kuma sun ɗauki wannan abin da suke bautawa Allah wani ba Allah ba daga wajen iyayensu. Malam ce fa idza ihtajju yawm al-qiyamati bi anna al-aba ashraku, idan aka kafa musu hujja ko suka kafa hujja da cewa lallai iyaye sun yi tarayya da Allah, wa nahnu jaraina ala adatihim kama yajri an-nasu ala adati abaihim fil mata'imi wal masharibi wal malabis wal masakin. Suka ce ai iyayenmu su suka fara tarayya da Allah, mu kuma sai muka bi al'adar su, muka tsarin su, kamar da dan adam yake bin tsarin babansa wajen cin abinci da abin sha. Za ka dan adam ya taso irin abincin gidansa yake ci, daga baya kuma in ya fita waje sai gane akwai wani abincin wanda ba na gidan babansa ba. Wal malabis, tufafi irin kayan babansa yake sawa, baban ya dinka masa shi ma ya dinka masa. Idan da ya girma ya zama ya samu kuɗin kansa sai ya dinka wa kansa kayan da yake ba na babansa. Wal masakin, da irin gurin zama inda ya taso a gidan babansa ya tashi, ya rayu a ciki, ya bacci a ciki, ya kwanta, ya miƙe. To ran da ya girma zai fita daga wannan tsari. Amma abin da malai yake nufi a nan, asali abin da ɗa yake yi shi abin da ya ga babansa na yi. Wayan sha'u nashi'ul fityanu minna ala ma kana awwaduhu abu. Shi matashi a cikin mai na tashi ne daga abin da ya ga babansa na yi. Duk wata tafiya, duk wata irin magana, za ka ga akwai yaran da Allah ba su ƙwaƙwalwa, shi kai babansa ne abu yake burge shi, wani kuma mahaifiyarsa ce take burge shi. To shi na mahaifiyar Allah shirye shi, saboda za ka ga har ɗaura zanin ma yana kwaikwayon babarsa wajen ɗaura zani, sa ɗan kwalanta, tafiyarta, maganarta, sai ga yana ƙoƙarin wanke-wanke, ƙoƙarin dafa abinci, shi abin da ke burge shi kenan mahaifiyarsa. To idan ba a tare shi ba, ba a seta shi ba, sai ga zama ɗan daudu, ya Allah kiyaye. Wani ko babansa ne ke burge shi, ya sa babbar riga, ya sa rawani, ya babban murya, ya magana kaza. To idan baban ma yana abu mara kyau, yana shan taba, ran da ya kewa baya ga baban yana shan taba a ɓoye, shi ma sai samu taba ya dinga zuƙa a ɓoye. To wata illa ta biyu kuma a samu mace Me kwanta kwaikwayi mahaifiyarta, sai ta kwaikwayi babanta. Tana sha'awar sa babbar riga, tana sha'awar sa hula, su babanta yana sa, yana burge ta. Ita ma sai an saita ta, an dawo ta kan hanya, in ba haka ba sai ta kuma ra'ayin maza. To ala kulli hal, malak ce wa yuqalu lahum, sai a ce musu, su wanda suka ce ai idan ma an tuhummi tarayya da Allah, mun bauta wani Allah a duniya, to ai iyayen mu ga suna yi. Sai a ce musu antum kuntum mu'tarifina bis-sani, yace ai kun kasance kun yi i'tirafi, kun yarda cewa akwai wanda ya halicce ku, akwai mahalicci. Muqirrina bi anna Allah rabbakum la sharika lah, kun tabbatar da cewa Allah shine ubangijinku, ba shi da abokin tarayya. Wa qad shahidtum bi dhalika ala anfusikum, kuma a wannan ranar alastu bi rabbikum, kun kafa wa kanku shaida lallai Allah shine ubangijinku, ba shi da abokin tarayya. Fa inna shahadatal mar'i ala nafsihi, kaga dan adam ya kafa wa kansa shaida, hiya iqraruhu bi shay'i laysa illa, wannan ya tabbata wa kansa da wannan batu, ba wani abin da yake ba haka ba. Qala Allah ta'ala, Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'a kuka imani, kunu qawwamina bil qist, ku kasance masu tabbatar da gaskiya da amana, masu tabbatar da islah da gyara a cikin al'umma, shine qawamin. Idan an karkace ku da mutane kan hanya, bil qist bil adl, da gaskiya da adalci, shuhada lillah, kuna kafa shaida ga Allah, walau ala anfusikum, ko a bisa karan kanku. Wato idan mutum abu ya faɗa kansa a bisa kuskure, zai adalci, adalci a kansa, yana so ko baya so. Mala ce laysa muradu bi an yaqul, yace ba abin da ake nufi ba shine ashhadu ala nafsi bi kaza, mutum yace ai na kafa wa kaina shaida da wani abu. Bal man aqarra bi shay'in, kaga mutumin da ya tabbatar da cewa game da wani abu a karan kansa, faqad shahida ala nafsihi bi. Kamar mutum ya ce ya shaida yana jin sanyi, ya shaida yana jin zafi, ya shaida yana da gaskiya, ya shaida yana ƙarya. To duk mutumin da ke ya shaida wa kansa kaza, faqad shahida ala nafsihi bi, ya kafa wa kansa shaida da wannan batu. Falima adaltum an hadhihi al-ma'rifa wal iqrar, to ta kaka kuka bar wannan tsari bacin kun ce bala, mun yarda cewa Allah shine rabbuna wa khaliquna wa raziquna, la ilaha ghaira, ba wani ubangiji in ba shi ba. Sannan kun yi iqrari, kun tabbatar allazi shahidtum bihi, wanda kuka fashe da shi, ala anfusikum, a karan kanku, ila shirki, zuwa ga shirka. Mallan yace bal adaltum anil ma'lumi, sai dai kun kaucewa akan abin da aka sani, almutayaqqi, wanda aka samu yaqini akan sa, ila ma la ya'lamu lahu haqiqa, zuwa ga abin da ba a san haƙiƙarsa ba, saboda shirka ba ta da haƙiƙa. Taqlidan liman la hujjata ma'a, kuna kwaikwayon wanda ba shi da hujja ko ba shi da hujja, ba hujja tare da shi, bi khilafi ittiba'ihim fil adat ad-dunyawiyya, sabanin yadda za su bi wata al'ada ta duniya. Al'ada ta duniya shine mai ci da sha, al'ada ce ta duniya. Sa tufafi al'ada ce ta duniya. Sana'a al'ada ce ta duniya. Amma bautawa Allah abu ne da ke da hakika, yadda ke da tabbas, ke da hujjoji. To dan mutum ya kauce wa Allah, ya ki bautawa Allah, ya tarayya da shi, ya bauta abin da ke ba shi da hakika, ba shi da tabbas, ba shi da hujja. Mana cewa da cewa fa inna tilka, kaga wayannan batu da aka ambata, lam yakun indahum ma yu'lam bihi fasadu, ba su da abin da za a iya sanin bacin sa ko lalacewarsa. Wa fihi maslahatun lakum, kuma a cikin sa akwai maslaha gare ku, bi khilafi shirki, sabanin shirka. Wato tauhidi akwai maslaha gare ku, sannan ko babu banna a cikin sa, ko daidaito ne da hakika. Wanda ya halitta, ya azartar, ya bada rayuwa, ya matar, ya tsara abin da yake so a duniya, shi in cinta bauta masa, wannan an yi daidai, ba banna a ciki. Amma wanda bai halitta ba, bai ba da arziki ba, bai rayar ba, bai matar ba, a jingina masa abin da ake wa Allah, wannan banna ce da fasadi da zalunci, kuma babu maslaha a ciki, saboda ba wanda zai maka, ba zai kare ka da komai ba. Wan yasluhu dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, inda zaka samu wannan gunkin ka ce da Allah ya maka wani abu, zai yi maka ba. Idan cikinsa na ciwo ko mutumin shi ma kansa asibiti zai tafi, zai ga duka tsalle ya tafi America, kuma ka ce shi kake bautawa. Idan bishiya kake bautawa, sai ka zuba mata ruwa, kamar da Indiya suke bautawa bishiya, su zuba mata ruwa ta rayu kuma su roƙe ta. Shashanci biyu ba ta yi. Ko kuma a samu gwanki, su za a samu yumbun, su samu kalar, su shafa masa, su yi masa kala, su sa masa hadda riga, su sa masa gwalagwalai, a shafa masa digon Indiya a goshi, kuma sannan su roƙe shi. Mai adhafa talibul matlub. To haka ba maslaha a cikin wannan. Mana ce fa innahu kana indahum min al-ma'rifati wash-shahadati ala anfusihim. Kaga su wa'annan mutane da aka ba musu hujja ranar gobe kiyama suna da sanayya bisa wannan hakikanin al'amari, kuma sun kafa kansu shaida a bisa haka. Ma yubayyinu fasaduhu Wa udulukum fihi, sannan za a iya sanin batancinsa da kuma kaucewa ku gabarinsa, an sawabi, gabarin da ko gabarin abin da ke daidai. Fa inna ad-din alladhi ya'khudhuhu as-sabiyyu an abawayhi, kaga addinin da yake ɗauka gabar da iyayensa ko daga wajen iyayensa, huwa dinu tarbiyyati wal ada, shine addini na tarbiyya da kuma al'ada. Wato duk da yana ɗaukan wannan abubuwa daga wajen iyayensa. Shine sai yin suna traditional education, wato ilimi ne na gargajiya wanda mutum baya buƙatar sai an ɗauki biro da takarda an koya masa, ba buƙatar ma sai an ci kaza, a bisa ɗabi'a zai koya. Babansa manomi ne, ana zuwa da shi ya kai abinci da watan sai ga shi ma ya iya noma bai sani ba. Babansa ɗan kasuwa ne, da shi ake zuwa kasuwa a ɗauko kaya ajiye, a buɗe shago a rufe, zai ga hankali ya iya sayar da sayarwa bisa ɗabi'a. Malam ya ce wa huwa li ajli maslahati dunya. Kaga wannan al'adar ɗan adam yake koya da wajen iyayensa dan maslaha ce ta duniya, interest ne na duniya, ya samu abinci, ya samu arziki yadda yake so. Fa inna tifla la budda lahu min kafil. Kaga yaro lallai yana buƙatar wanda zai kula da rayuwarsa, ya kula da shi, ya zama guardian ɗinsa. Wa haqqun nasu bihi abuwa, lallai wanda ya fi cancanta ya kula da shi shine babansa. ولهذا جاءت الشريعة بأن الطفل مع أبويه على دينهما. إذا شريعة تتبتر da cewa lallai da tare da iyayensa ala dinihima, yana bin addinin iyayensa ne guda biyu, fi ahkamid dunya adh-dhahira, na game da hukuncin duniya wacce yake a bayyane. Wa hadha ad-din, haka wannan addini, la yu'aqibuhu Allahu alayhi, Allah ba zai masa uquba akan sa ba, ala sahih, a bisa qawli mafi inganci. Alga misali, Allah ba zai kama dan adam ba ya masa uquba saboda babansa dan kasuwa ne, me yasa baka noma ba? Allah bai tambaye shi ba. Ko kuma ai wada uquba babansa manomi, me yasa ya kokoyi noman babansa, bai ji yayi kasuwanci ba? Allah ba zai masa uquba akan wannan. Mallan ce ala sahih, a bisa qawli mafi inganci. Inda kawai za a ce Allah zai masa uquba shine idan babansa sana'a sai yin giya, ko shine shugaban gidan caca, ko shine shugaban da ake yin gumaka, ake sassa gumaka ake sayarwa dan abauta wani ba Allah. To ta so a bisa wannan tabbas Allah zai yi masa uquba kai. Amma dan dai mutum ya noma, ya yi sana'ar noma, ya sana'ar kasuwanci wanda shari'a bata hana ba, wannan Allah ba zai tambaye shi akai ba, sai din ya kauce, in ya kasance yana zambo cikin aminci, yana cuta, yana cin hanci, yana murɗiya, yana cin riba, to wannan Allah ya tambaye shi a bisa wannan fasadin da yake. Malam ya ce hatta yabluga, har sai mutum ya balaga, hankali ya zo masa, wa ya aqila, ya gane abin da yake faruwa, ya dubo, ya gane mai kyau da mara kyau, ya gane fari da baki, wata koma alaihi hujja, sannan aka fa masa hujja. Wa hina idhin, a wannan lokaci, fa alaihi an yatba'a din al-ilmi wal aql. To a nan lokacin tunda hankali ya zo masa, ya wajaba gare shi ya bi addinin ilimi da hankali. Duk abin da zai zama kasance a bisa ilimi, ala basiratin, a bisa basira. Wa huwa alladhi ya'lamu bi aqlihi, shine ilimin da mutum zai gane da hankalinsa, huwa annahu dinun sahih, cewa wannan addini shine addini na gaskiya. Fa in kana aba'uhu muhtadin, idan ya kasance iyayensa shiryayyu ne, a cikin shari'a suke, ka Yusuf as-Siddiq ma aba'ihi, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya kasance da iyayensa, yadda yake cewa wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, yake cewa na bi milla addini ko hanya ta iyayena Annabi Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Wa qala li Yaqub banuhu, yadda ƴaƴan Annabi Yaqub suka babansu, na'budu ilahaka, zan bauta wa Ubangijinka, wa ilaha aba'ika, da kuma ubangijin iyayenka Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq. Wa in kana al-aba'u mukhalifin ar-rusul, amma idan aka yi rashin sa'a ya kasance iyayen sun saba wa hanyar manzanni, kana alaihi an yattabi'a rusul, abin da ya dace shine ba hanyar annabawa da manzanni. Kama qala ta'ala, kan Allah ke cewa wasaina al-insana biwalidayhi husna, tabbaci hakika mun yi wasici, mun ba da umarni ga dan adam, biwalidayhi husna, ya kyautata wa iyayensa, bi ma'ana birran bihima, ya musu biyayya, wa atfan alaihima, ya tausaya musu. Wato banda biyayya ana buƙatar tausayi. Wanda zai ce ai shi duk abin da ubansa ya umarce shi yana yi, amma ko ba ya tausayawa, sayo kaza zai so, wanke kaza zai wanke, kawo kaza zai kawo, amma babu tausayi. To wannan bai cika husna ga iyaye ba. Ko kuma mutum ya kasance shi tausayi gare shi, daga baban baya da lafiya ya zo fashe da kuka, ya rude, ba ina ta ce yau ba abinci, shinkafa ta kare, ya fashe da kuka, amma ba zai je so ba. Shi da akwai tausayi, ba ya so ga iyayensa cikin tashin hankali da fargaba, amma aljihunsa ba zai motsi ba. To wannan ma shi ma ba husna ba ne. Kaga wanda zai kashe kuɗi amma babu tausayi. Shi sa hadisin da ya zo a cikin sahih, cikin sunan, Ɗaya daga cikin ukun nan wanda ya kasance yana tafiya, mun karanta shi a nan, yana tafiya kiwo da dabbobinsa. Shi ya haɗa abin guda biyu, ma'anar husna ɗin ya haɗa ta, ya haɗa tausayi kuma ya haɗa taimakawa iyaye da biyayya gare su. Ya kasance sai ya kiwo, sai ya dawo lokacin almuru ya kawo musu madara su sha. Sai wata rana ya yi nisan kiwo ya tafi can bayan gari, yana zuwa iyaye sun bacci, ya zo da madarar nan a hannunsa, ya tadda iyayen nan sun bacci su biyu. Bai zauna ba, ya tsaya a tsaye, bai tashe su ba. Rashin tashin su shine atfan, shine atf, tausaya musu. Da wani ne, "Baba na kawo, ku tashi, ku tashi, abinci ya zo." To ga wannan biyayya ce, ya yi musu biyayya, aka musu abinci, amma babu nuna atf, tausayawa. Kuma abin da muka iya kenan yanzu. Sai baban mutum na bacci, "To baba na zo." Aka ce baba yana bacci, "To baba zan tafi." Je dai ya faɗi dai saƙon nan dai ya tafi. Amma wannan bawan Allah tsayawa ya a tsaye, yana jin ‘ya'yansa suna kuka, "Yunwa, yunwa, yunwa, baba, yunwa za mu sha." Kukan lansu bai ba, kawai iyayensa. Kuma ya ƙi motsin da zai tashe su har sai da iyayen suka yi bacci, suka ƙoshi, suka tashi a bisa raɗin kansu. Sannan ya miƙa musu wannan madara suka sha suka ƙoshi, sannan ya ɗauki ragowa ya kai iyayensa. Allah ka ba mu ikon yin haka. To wannan matsayi na farko kenan da Allah ya umarce shi. To akwai tahaddi, ƙalubale wanda ba dole ba ne mutum ya tsallake. Wa in jahadaka litushrika bi, inda iyaye za su dage, wani ya ci kwalaka a ciki, wani ya dake ka, wani ya mare ka, wani ya ce nonon da ce ma nonon da ka sha ya zama haram, sai ka yi shirka ga Allah, sai ka bauta wani Allah, sai ka yi sihiri, sai ka abin da Allah baya so. Litushrika bi ma laysa laka bihi ilm, abin da baka da ilimi a cikinsa. Fala tuti'huma, kar ka bi sana. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Amma harkar duniya, ko da kafirai ne iyayen naka, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka zauna su cikin kyautayi da ihsani da ladafi da biyayya, amma banda saba Allah. La ta'ata lil makhluqin fi ma'siyati al khaliq. Wannan shine tsari mai kyau ga mutum mai son addini, mai dan zafin kai. Sai ga mutum ya dan fara sanin yadda ake addini, iyayensa ba suna kan bata, ko ba su iya sallah ba, ko suna shirka Allah ga misali, ko suna bid'a, ko suna shirme addini. Shi kuna ganin ya shirya, iyayensa suna bata. Me ya kun ya bi su a hankali, ya bi tsarin annabawa yadda suka yi. Allah shi sa Allah ba misalai. Akwai annaban da dagutun farko shine mahaifinsa, wani ɗansa, wani matarsa, wani al'ummarsa, wasu manyan gari su ne dagut. Amma aka ba mu uslubi da methodology yadda mutum zai bi ya hulɗa da su, zai kira su zuwa ga hanya ta farki mai kyau, ba wulaƙanci, ba rene, ba zagi, ko ba tarsasawa. To sai kasance shi dan zafin kai addini ya gane gaskiya, su ne aljanna kuma iyaye yan wuta. To sai dinga masa zafi kaman Azra'ilu, in akwai Azra'ilu. Sai ga ya suko musu da ayoyin azaba, duk ya kona su ko ya kabarta su. To hakika wannan fitina ce da mafsada da banna. Allah ya shirye shi, Allah ya shirye. Malam ci gaba da cewa fa man ittaba dina aba'i, kaga mutumin da ya bi addinin iyayensa bi ghairi basiratin wa ilm, ba tare da basira ba, ba tare da ilimi ba, bal ya'dilu anil haqqi al ma'lum ilayh, sai dai mutum ya kaucewa gaskiyar da aka sani wanda ake so ya amfani da ita. Yace fa hadha tabi'a hawa, kaga wannan mutumin da ya haka ba addinin iyayensa ya bi son zuciyarsa. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ke cewa wa idza qila lahum, a lokacin da za a ce musu ittabi'u ma anzalallah, ku bi abin da Allah ya saukar na daga alqur'ani, na daga sunna. Qalu, sai su ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, ai za mu bi abin da muka tadda iyayenmu suna aikatawa ko suna yi, yadda iyayenmu suke bautawa shi za mu bauta, inna wajadna aba'ana ala umma. Aw law kana aba'uhum, aw law kana aba'uhum, shin da a ce iyayensu la yaqilu shay'an wa la yahtadun, a ce ba sa gane komai ko ba sa samun shari'a zuwa ga abin da ake so, kuma suka bisa wani tafarki, kaga bai kata bi su ba. Ma ce wa hadha, ma ce wannan halu kathiri minan nas, shine halin mutane da yawa masu ɗimbin yawa, min alladhina wulidu al islam, wanda aka haife su a cikin musulunci, ya taso ya tada iyayensa akan musulunci, amma iyayen sun kauce. Yatba'u ahaduhu ko ahaduhum aba'ahu, ɗaya daga cikin sai bi babansa, abahu fi ma kana alaihi min al-i'tiqadi wa madhhab, sai ga ɗaya bi tsarin abin da babansa ke bi a wata mazhaba ko a bisa wani i'tiqadi. Shi musulmi ne, iyayensa musulmi ne, Amma babansa na bin wata mazhaba. Akwai mazhabar da suke da tsanani kamar Hanafiya, sa da tsanani wani sa'in, tsananin su ya fi kowanne, ba su yadda ka fita daga cikin mazhaba ba. Yaro yana balaga za a zo a masa shaida, kamar biki za a yi masa, a ɗora shi akan mazhaba. To zai bauta wa Allah, ya zama muqallidi, zai rayu har ya mutu a bisa wannan mazhabar. Akwai wasu da suke ganin haramun ne ma kamar mazhabar. To mazhaba ta biyu wacce take da ɗan zafi zafi, Malikiya. To amma alhamdulillah ƙasa Hausa ba su yi wannan zafin ba, amma ƙasar Maghrib suna da wannan zafin. Bai halatta mutum ya kauce mazhaba ba, duk al'adarsa, duk abin da zai bi mazhaba. To wanda suka biyo kuma sauƙi su ne mazhabar Shafi'iyya. Wannan sa'in suna kama da Malikiya wani sa'in, saboda kusan asalin ɗaya ne. To wanda suke da sauƙi wanda bai kai Shafi'iyya ba su ne Hanabila. To amma kuma wanda suke da sauƙi na gabaki ɗaya su ne ahlul hadith. Ahlul hadith ma sun kasu zuwa kashi biyu: akwai mutashaddidin a cikin ahlul hadith, akwai wanda kuma ba su da tsanani. Akwai yan salafiya. Salafiyan ma gida biyu ne: akwai salafiya na da na gaba can, akwai salafiya na zamani. To salafiya na zamani da yan taurin kai ne, su sai su ga ba ma dan aljanna sai su, kuma Allah ya ba su shaida da certificate su liƙa wa kowa. Ba wanda ya ce dan salafiya shine kaɗai dan aljanna, ba wanda ya faɗi wannan. To amma sai su ga su ne kaɗai za su ce su ne yan salafiya, kai kuma ba dan salafiya ba ne. Wa ya ba ku wannan certificate ɗin ku hukunci akan mutane? To hakika wannan musiba ce da fitina. Shi ahlul haqqi wanda ke kan gaskiya baya bayyana jama'a shine akan gaskiya, buya ma yake, ba a sanin wane ne shi, har sai ya mutu za a gane aikin alkhairinsa. Amma wani sa'in kan mutum zai bayyana ra'ayi ne wajen babu ta'alim, dan ka koyar, ka koya al'umma ga hanya mafi kyau su bi. Sannan ba ka musu dole ba, ba ka musu dole ba. Saboda ba ta da za ka ce mutumin da ya bi Hanafiya dan wuta ne, ko mutumin da ka ce in ya bi Malikiya dan wuta ne, ko Shafi'a dan wuta, ko Hanabila dan wuta ne in bai bi Salafiya ba. Ba ka da iko ka faɗa haka. To irin wannan musiba da muke fama da ita, ya kamata a ce samarinmu wanda suka taso a yanzu suke karatu su kula da irin wannan, kada su jefa al'umma cikin bala'in da in ta shiga ba ta fito ba. Allah ya gyara mana. Malam ci da cewa lallai yatba'u ahadahum ko ahaduhum abahu, sai ga ɗaya yana bin abin da babansa yake bi, fi ma kana alaihi min i'tiqadin wa madhhab, yana bin abin da babansa yake bi na daga i'tiqadi ko kuma mazhaba. Wa in kana khata, ko da a ce baban nasa kusur yake, laysa huwa fihi ala basira, shi dan nan ba zai gane, bai da basira da zai gane daidai ne ko ba daidai ba ne. Bal huwa min maslamati addar, shi yana daga cikin wanda suka mika wuya a cikin gida, kawai dan gida ne mika wuya musulunta. La maslamatul khayar aw al ikhtiyar, ba shi da ba musulmi ba ne mai zabi, wato bai da choice, abin da ya gani kan muqallidi. Wa hadha idha qila lahu fi qabri, haka wani idan aka ce masa a kabarinsa, man rabbuka, wani ne Ubangijinka, me zai ce? Sai ce ha ha ha, la adri, ban sani ba. Sami'tu an-nas yaquluna shay'an fa qultu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim. Shine wannan musiba, mutum ya ga abin da iyayen suke yana bi, bai san me yasa suke bi ba, bai san me hikimar haka ba, kuma ya kasa gane, baya da basir da zai gane daidai ne ko ba daidai ba ne. Mana ce fa ta'ammalu labibu ala al-mahall aw hadha al-mahall, kaga mai hankali lalle ya ta'ammuli, yayi tunani a bisa wannan bagire. Wal yansah nafsahu, lalle ya kansa nasiha. Wal yaqum ma'ahu, kuma ya tashi sosai. Wal yanzur min ayyi al-fariqayn huwa, shi a wani ɓangare yake, shi musulmi ne wanda yake da choice ya zaɓi mai kyau mara kyau, ko kuma kawai wato muqallid al'a'ma ne, idan sa a rufe ki. Al-muqallid al'a'ma mai kwaikwayo ne makaho, idan sa a rufe, inda aka ja shi kan mutum ne ya shiga bus. Ka san ba ta da za a yi ka shiga bus ko a da yasa wannan mai kafa uku, akwai wanda zai iya direwa, ya ga an gangaro rami sai ya dire ba su. To amma kana cikin bus an rufe ƙofa, ya ce mu ta tafiya kenan. Aka ce buri ya hau kan kare, aka ce na sambo, na sambo da dage na sambo, ce na sambo sai birni, yaushe za ka burki ka hau kan kare? To shi Allah kiyaye. Irin gadan nan ce ta Umar bin Khattab, in ka gangaro daga zurar ka gangaro wajen nan ba birki, Allah kiyaye. Kaga wannan garin sai ka shiga ciki. To irin wannan hadarin haka mutum yake, ba shi da control. To ba a san mutum ba shi da choice. Malam ya ce sai ya ce ah ha ha, na ji mutane suna faɗa sai na faɗa. Ya ce lallai mai tunani ya gane shi a wani fariƙan yake, yana ɓangaren inda zai tunani yana da choice ya zaɓi mai kyau, ko kuma ya shiga jirgin dankaro ana tafiya da shi bai sani ba. Malam ce wallahu muwaffaq, Allah shine mai sa a dace, Allah ka datar da mu. Fa inna tauhid ar-rububiyya la yahtaju ila dalil, Kaga tauhidin sanin Ubangiji shine Ubangiji mahalicci, mai azabtarwa, mai rayarwa, mai sa talauci, mai sa lafiya, mai ɗauke lafiya, mai rayarwa, mai matarwa. Yace ba buƙatar dalili. Wanda ya halicci sammai da ƙasa ba ya buƙatar dalili. Kai ka san wanda ya halicci saman nan da kake ganinta da taurarin da wata da rana ba irin ka ba ne. Wanda da irin ka ne kai ma da kai ka san ba irin ba ne. Wanda ya halicci ƙasar nan da muke ganta, nan ga ƙorama, nan ga ruwa, ga teku, nan ga tudu, ga dutse, ga kwari, ga kwazazzabo, ga rami. Ka san wanda ya wannan halitta ba irin mu ba ne. Saboda da shi ne dan adam mai hannu biyu da kai ɗaya da kafa biyu, mai tunani irin naka, ko da fari ne ko ja kai baki yayi, kai ma dan uwanka zai in kai ba kai ba. To ka san lallai wanda ya wannan halittarsa daban ce, daban yake. Abin da kake buƙata shi baya buƙata. Saboda kai ka san me kake yi, me kake yi, abin da kake sai ka ɗauko wani abu daga wani waje kake haɗa wani abu. Shi ko bangin da ya halitta shi ya ƙirƙiro abin da ya halicci abin da za a yi wani abu. To lallai mutum ya duba ya gani, ya gane wa ya halitta, wa ne bai halitta ba. Malam ce fa innahu markuzun fil fitr. Mutum ya san Allah shine ya halitta, shi ya halicce shi, shine ke rayuwa, shine matarwa. Wannan an kafa shi ne, an dosana shi, an danne shi, an kafa shi a cikin mai fitra, natural halitta ta dan adam gaba kiɗa. Wa aqrabu ma yanzuru fihi almar'u, ya ce mafi ƙarancin ko mafi kusancin abin da ya kamata mutum ya duba shine amru nafsi, al'amuran kansa. Lamma kana nutfa, a lokacin da yake gudan mani. Wa qad kharaja min bayna as-sulbi wat tara'ib, gashi ya fito tsakanin sulb, shine wato tsakanin baya, sulbi shine bayan namiji ko bayan mace shine sulb. Wat tara'ib shine wato kashin da yake a ƙirji, tannan dan adam ya fita, kashin baya da kashin ƙirji, to dan adam ane yake, ta ne ya fito. Kalli hikima Ubangiji. Ubangiji yayi magana ta ladabi. Da za a tambaye mutum ya bayanin dan adam ta ina yake fitowa, sai ya faɗi kalma alfasha. Da wuya mutum ya kirkiro ya ɗauki wannan bayanin da Ubangiji ya fita, kowane ne shi. Amma Allah sai magana ta hikima ta mai hankali wanda za ka karanta wa ɗanka ya ji, ka karanta wa babban mutum ya ji. Saɓanin yadda za ka samu irin kisoshi irin wannan a Bible, wanda ma wata basin a Bible sai dai ka rufe kunnen ɗanka kada ya ji, ko da alfasha ce. Amma sai Allah baina sulbi wa tara'i, tsakanin ƙashin baya da ƙashin ƙirji, ta nan Allah yake fito ɗan adam. Kalle hikima. Saboda koya ɗan adam ya zo bayani ya ce ta gwiwa, tsakanin gwiwa guda biyu, to an fara zuwa kenan, kada ka ƙara, tsaya nan. An gane Hausa ta yi, Allah kiyaye. Thumma sarat tilka nutfa fi qararin makin, sai Allah sanya wannan gudan mani din fi qarar, cikin wani guri tabbatacce, makin, protected, an kare shi. Duk tsananin sanyi ba za ka ji mai ciki ta ce yau ɗan nan ya ta naushi ba ya ta motsi saboda sanyin gari ya yawa, ba ruwansa. Duk tsananin zafi da ya gigice ce kai ɗan nan zafi zafi yake ji yana ciki, ba ruwansa. Fi qararin makin. Oxygen ɗin da yake samu ba irin tamu bace, ruwan da yake ci da abinci da yake ba irin namu ba ne. Shi gane yake a wata ƙato duniya yake, ya kikin hantsinsa da kafarsa, ya juya ya kaza ya kaza, wani sama ya ƙi ya tabbacinsa, ya bacci lokacin da yake so, baya gane rana ta fito dare yayi, babu na a wajensa. Duniyarsa ta ishe shi. Sannan ba wanda sai zai cin masa, da je ya lalata halittarsa, da je ya duba ya ce kai kai a namiji ne, ya ce juya ka zama mace, ba wanda ya sa. Fi qararin makin, protected. Ba wanda ya duba ashe mace za ka zo, to juya ka zama namiji, ba wanda ya sa. Ko a ce Allah misali Allah ya halittarsa mushawwaha, abnormal halitta, sai mutum ya zo ce kai a canza shi, baka da iko kaje, ba wanda iko sai yadda Allah ya fito da shi, in ma ya fito in ma ya mutu. Amma dan adam ba shi da iko ya riski wannan guri, protected by Allah subhanahu wataala. Fi qararin makin fi dhulumatin thalath, cikin duhuna guda uku. Duhuna na me? Na ciki da kuma mahaifa da wannan rigar da ta rufe baby, ta rufe yaro. Duhu ne kan duhu, wanda yake ciki inda mutum zai shiga ciki ba abin da zai gani, ba abin da zai gani. Kan Allah subhanahu wataala ya hikima, ya ɓoye shi, ya kare shi. Malacewar cewa wanqata anha tadbirul abawain, Wasa'irul khalaiq, duk wata dabara ta iyaye ba ta da iko wannan dabara ta shiga cikin wannan dan da Allah ya kare shi. Wasa'irul khalaiq, duk wata halitta ba ta da iko ta fada ciki. Kai ko da za a yi mutum poison a sa dan nan ya zube, sai Allah ya ga dama. Tabbas akwai da za a sa masa poison a zubar da cikin, ba a san cikin, su zubar su kashe shi, Allah ya hukunta dan ba inda zai. Akwai wanda za a yi a sha a sha a sha, Allah ce sai ya zo, bi izzi azizin wa bi rilli dalilin, sai ya zo, sai ya rayu. Wa kan law kanat mawdu'atun ala lawhin aw tabaq, inda a ce wannan dan baby za a sanya shi akan allo ko a bisa faranti, yaron nan zai rayu, Allah zai kare shi. Wa ijtama'a hukama'ul alam ala an yusawwiru minha shay'an lam yaqdiru, inda za a samu masu hikimar duniya, the wise people, wise men, su haɗu na duniya gabaki ɗaya, an yusawwiru minha shay'an, su ce a su wannan halitta ba ta ba, baki za a haifa, fari ya kamata ya koma, fari ya kamata ya ko kuma akan me za a haife shi fari ya koma baki, a su canja shi, dogo ne a ya koma gajere, gajere a ya koma dogo, ko namiji ya koma mace. Lam yaqdiru, ba su da iko. Fi qararin makin. Ma cewa mahalu tawahhum amali at-taba'i fiha, ya ce ba zai yiwu ba tunanin aikin ɗabi'u ya riskawa wannan ya da yake cikin babarsa. Duk wani tawahhumi kawo hoto a cikin zuciya da tunanin wani abu da zai iya canzawa yayi kaza, ba shi da iko fada ciki. Li'annaha mawatun ajiza, saboda me? Mawat, wato su matattu ne wanda suke ba su da iko su riskar da wani abin da ba su iya ba. Wala tusafu bi haya, ba za a yi wasafta ta da wata rayuwa ba. Walan yata'atta min al-mawat fi'lun wa tadbir, kuma wanda ake siffanta shi da siffar mutuwa ba shi da iko ko ba dama a siffanta shi da wani abu yana da wani aikin da zai tasiri ko kuma abin da yake plan ɗinsa zai tsara abubuwa. Fa idza tafakkara fi zalika, idan mutum ya tana bisa wannan, wa intiqalu hadhihi an-nutfa min halin ila hal, yayi tunani akan yadda wannan gudan mani yake canzawa ya zama gudan jini ya koma gudan tsoka, sannan Allah ya soka kashi a cikinsa subhanahu wataala, kwana 40 40, sannan ya koma masa da mala'ika ya busa masa rai, ya umarce shi bi katabi rizqihi, cewa zai arziki, zai samu kwandala kaza a duniya, ran da ta kaza ta kare shi kenan mala'ika mutu ya zo. Sannan wa ajalihi, da ran da zai mutu, da ƙasar da zai mutu, da gurin da zai mutu, da gidan da zai mutu, da filin da zai mutu, da awa ɗin, da shekarar, da watanni, da awa, da minti, da sakan, da iskar da za ta fita a lokacin. In ma zai fitar da ransa ta waje ko shaƙa zai ya tsaya. Akwai wanda in ya fitar ba zai zuƙo ba, akwai wanda in ya zuƙa ba zai sake fitarwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah kyautata mana. Alima bi zalika tauhid rububiyya. Idan mutum ya gane yadda changes, stages ɗin da ɗan adam yake bi har yake zama wane ne shi, har yake zuwa duniya yake wa Allah girman kai, yake tarayya da Allah, ya gane lallai tauhid rububiyya da kadaita Ubangiji wajen sanin wane ne shi, wato Allah shine mai halitta mai rayuwa. Fantaqala minhu ila tauhid al-ilahiyya. Da tauhid rububiyya, in ka san Allah shine mai halitta, mai rayarwa, mai matarwa, daga nan sai ka daka tsalle ka koma tauhid ilahiyya, ka san cewa lallai shi cancanta ka bauta masa. Tauhid rububiyya zai kai ka, in ka kyautata shi ka fahimce shi, zai kai ka zuwa tauhidin uluhiyya, shi na bautawa Allah. Fa innahu idza alima bil aqli anna lahu rabban awjada, idan mutum ya gane da hankalinsa lalle yana da Ubangiji da ya samar da shi, kaifa yaliqu bihi an ya'budu ghayra, ta kaka ya kamaci mutumin da ya gane ya da Ubangiji da ya halice shi ya bauta wa nasa. Wa kullama tafakkara, a duk lokacin da mutum ya yi tunani, wa tadabbara, ya yi tunani mai zurfi, izdada yaqinan, zai ƙara yaqini da tabbaci, wa tauhidan, kuma kadaita Allah subhanahu wataala. Wallahu al-muwaffaq, Allah shi yake ba da dama, Allah ka ba mu dama. La rabba ghayru, ba wani Ubangiji in ba shi ba, wala ilaha siwa, ba wani ilaha in ba shi ba. Wannan shine ƙarshen bayanin da muka ɗauka, bayani mai tsawo, na jimi wani sati uku muna kansa. Sai matsala ta gaba, qaulu, faɗin sa, wa qad alima Allah ta'ala fima lam yazal adada man yadkhul janna. Wannan shi ma ƙare shi ne akan bayan da muke, wanda mun ɗauki bayani akan Allah tabaraka ta'ala ya fito da tsatsan ƴaƴan annabi Adam daga tsatsansa ko daga tsatsan iyayensu, ya kafa musu shaida, alastu bi rabbikum, suka ce bala, ba ni da ubangijin ku ba, suka ce i. A wutar wayar Allah ya sanya duk wannan ƙwayar zarra ko kuma ran, Allah ya sanya musu wani haske a goshi.
A wata riwayar ga 'yan aljanna nan, ga 'yan wuta nan. To a bisa wannan matsala malam zai ɗaura wannan bayani. Hakika Allah ya san adadin su wane ne 'yan aljanna, babban magana. Wa adada man yadkhulun nar, Allah ya san adadin wanda zai shiga wuta. Jumlatan wahida, a dunkule. Fala yazdadu fi dhalika al'adadu wala yanqus minhu. Allah ba zai taba ƙara adadi ba. Kamar a ce mutane 100 na shiga aljanna, sai mutum ya je ta addu'a, ya ta addu'a, sai Allah ƙara 101, Allah ba zai ba. Wala yanqusu minhu, ko 100 ne sai Allah ya cire daga ce koma 99, Allah ba zai ba. Wa kadhalika af'aluhum, haka ayyukansu, fi ma alima minhum an yaf'alu. Allah ya san wani aiki za su aikata. Allah ya san dan aljanna, ya san aikin dan aljanna, ya san wuta, ya san aikin dan wuta. Allah ya samu dace. Mala yake shinun sharhi game da wannan batu. A ƙasa Malam Albani ya yi bayani, footnote, ina jin da kyau mu karanta shi. قال الألباني رحمة الله عليه، الإمام الألباني كي تشوى الله مسا رحمة، الله كمان رحمة. يشير المؤلف رحمه الله، يتي ميلتافن ينا نوني الله مسا رحمة، إلى حديث عبد الله بن عمرو، إذا حديث عبد الله بن عمرو قال يجي خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي يده كتابان. صلى الله وترى يفتو منا أهنس أقول التافي قدامي. فقال سيتي أتدرون ما هذان الكتابان؟ Yace shin kun san wannan littattafan guda biyu na menene? Fa qulna, sai muka ce la ya rasulullah, ya manzon Allah, ba mu sani ba, illa an tukhbirna, sai dai ka ba mu labari. Fa qala, sai ce lillazi fi yadihi lumna, ya faɗi game da littafin da ke hannunsa na dama, ya ce hadha kitabun min rabbil alamin, wannan littafi ne na ubangijin talikai, fi asma'u ahli aljanna, a cikinsa akwai sunayen aljanna, wa asma'u aba'ihim wa qaba'ilihim, a cikin littafin akwai sunayen iyayensu da kuma kabilarsu, wato wani dan wani jikan wani taɓa kunnan wani zuwa har annabi Adam da kabilarsa. Thumma ajmala ala akhirihim fala yazadu fihim, sannan Allah ya ambace su a dunkule zuwa ƙarshen su gabaki ɗaya, Allah ba zai kare a ciki ba. Wala yanqusu minhum abadan, Allah bai taɓa rigewa daga cikin su ba har abada. Thumma qala allazi fi shimali, sannan ya ce kun san wannan littafin, hadal kitab da yake hannunsa na hagu, suka faɗi abin da suka faɗa. Yace hadha kitabu min rabbil alamin, wannan littafi na ubangiji, ubangijin alamin, wato duk abin da ke halitta gabaki ɗaya banda shi subhanahu wataala. Fi asma'u ahlin nar, akwai sunayen wuta, wa asma aba'ihim wa qaba'ilihim, sunan iyayensu da kuma kabilun su, wani dan wani jikan wani kabilar wani zuwa annabi Adam dan wuta ne, Allah ya mu. Thumma ajmala ala akhirihim, sannan ya dunkule labarin ko sunayensu zuwa ƙarshe, fala yazadu fihim wala yanqusu minhu abadan, Allah ba zai ƙara wani ba akai kuma ba zai rage wani daga cikin su. Wato ƴan wuta ƴan wuta ne, adadin su yana nan, ƴan aljanna ƴan aljanna adadin su yana nan. Fa qala ashabuhu, sai saman suka ce fa fi mal amal in kana amrun qad furiga minhu. Wannan shine abin da zai zuciya kowa, muddin Allah ya san adadin ƴan aljanna, kuma dan aljanna tuntuna an ce masa dan aljanna ne. Muddin Allah ya san adadin ƴan wuta, kuma wutan tuntuna an ce masa dan wuta ne, ya kace mu ne ba mu sani ba. Sai ce to me amfanin aiki? Ko ni da kai ba mu san makoman ba, ni dan aljanna ne ko kuma shine dan wuta, ba mu sani ba. Allah ya ce mu da wuta. Ne ce to me amfanin aiki? Asallam sai ce faqala saddidu wa qaribu, lalle ku yi ƙoƙari ku yi abin da aka ce, ku kamanta abin da aka ce na aiki. Fa inna sahibal jannati yuhtama lahu bi amal ahli janna. Kaga dan aljanna, mai aikin dan aljanna wanda shiga aljanna, za a cika masa ƙarshen rayuwarsa da aikin na aljanna. To muddin kana son shiga aljanna, ita aiki, ita aiki, kana yake ce shedan, kana yake ce aljanu da fitintunu da sharri da bala'i da ibtila'i da jarrabubbuka na zamani wanda za su ja hankalin adam su ruɗe shi, kana jefar da su, kana kautar da su, kana guduwa, kana hijira har sai ka mutu akai. A muddin ka ba su wannan sharri, wannan musiba, wannan shaidan, wannan shaidanu, wannan bala'i, duk ka ba su suka yi kanka, sannan ka ce ka shiga aljanna, sai dai wani iko na Allah. Ya ce wa in amila ayyu amal, mutumin nan ko da wani aiki na alfasha, ko da ya zina, ko da ya kisa, wannan sharhi na ne, ba annabi ne faɗa ba, kar ka ce, amma abin da so faɗa ce wa in amila ayyu amal, ko da ya aikata wani aiki. Ya ce fa inna sahibal janna, kaga dan aljanna, yukhtamu lahu bi amali ahli janna, za a cika ta masa rayuwarsa da aikin aljanna. Wa in amila ayyu amal, ko da ya aikata wani aiki, ko da ya aikata aiki sabanin na yan aljanna.
Sai ta yin tsiyata ya baya so, ya kisa baya so, ya sha giya baya so. Wani ibtila'i ne Allah ya jarrabe shi gani yana baya so, baya so, yana yaƙi, yana yaƙi, shedan ya ci ƙarfinsa. Amma ni da kai ba mu gane an ci ƙarfinmu ba, Allah ne ya san cewa an ci ƙarfinmu. Mafi yawa mu yadda muke yi su kai ba mu ba, su suke fin ƙarfin abu. Kun gane Hausa ta yi. Mafi yawa mutum in zai shedanci sai ga shi ne ke fin ƙarfin shedanci, amma akwai wanda za ga fin ƙarfinsa aka yi, ya rasa da zai yi, sai sulme sai faɗa ciki. Shi ne ko da ya aikata wani aiki mara kyau sai ga zuciyarsa kyakkyawa ce. Shi dace da hadisin nan a sallam yake cewa hatta ma yakunu bainahu wa baina illa dhira fasbiqu alal kitab. Yana aiki na yan wuta, shine kisa, shine kaza, shine kaza, shine kaza, sai kan je tsakanin da ya mutu ya shiga wuta sai zira'i, fasbiqu alal kitab sabir gashi fa ya'malu bi amali ahli janna, sai aiki na yan aljanna. Aw tara fa yamutu fa yadkhulaha, sai mutu sai shiga aljanna. Yace wa inna sahibal nari yukhtamu lahu bi amali ahli nar, kaga gudan wuta za a cikanta masa ƙarshen rayuwarsa da aiki na yan wuta. Shi ma bai tsana cewa in amila ayi amal, ko da ya aikata wani aiki, ko da ya aikata aikin shine gidan masallatai, shine aika da umara, shine ba da zakka, shine jihadi, shine karatun alqur'ani, shine duk aikin, shine zikiri, shine gaba, shine baban zikiri, shine baban ibada gaba kiɗa. Shine kamar hadisin nan, sai ga mutum yana aiki na aikin aljanna, shine kiyamul laili, shine sadaka, shine kaza, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, sai kan ce tsakaninsa da aljanna sai zira'i. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin kudura da Allah rubuta tintin daman dan wuta ne ba dan aljanna ba. Ko da ka gan shine liman, shine shugaban limamai, shine shugaban malamai na ƙasa, shine chief imam a wani guri, babban alƙalan alƙalai, shine baba addini, shine baba zikiri. Ko ce shi ya tsallake wajen ma, shi ba sai ibada ku ne za ku yi, su 'yan hakika ne misali. To sai kan cewa zira'i ya shiga aljanna, sai littafi ya riga shi a tuno masa asali, daman shi dan wuta ne. Fa ya amala bi amal ahli nas, sai ake innan wuta, fa ya mutu fa yadkhula, sai ya mutu sai shiga wutan nan. Bi ma'ana aikin da yake na alkhairi tintin da ba dan Allah yake ba, yayi ilimi dan a ce ya fi kowa ilimi, ya tara jama'a, ya tara abun duniya, ya tara shuhura, so yake a san shi, so ake ya fi kowa, shine ba ta fatawa a gari, mu yi magana ko ku yi magana ko asuwa ai na kai karatu, professor ne kai ko assistant professor misali, kai limami ina ne, kana huɗu ba baka huɗu ba, subhanallahi. Haka suke yanzu. Littafi nawa kai, nawa baka rubuta littafi ba? A'a, bai taɓa rubuta littafi ba. Ka fita waje, ka bar Nigeria, ka je Sudan, ka je Egypt, Azhar, ka je Saudiya, baka je Madina ba. Yaushe za ka yi karatu baka je Madina? Yaushe za ka zama malami baka je Azhar ba? Ashe mutum yayi ne ba nan Allah ba, dan ya samu wani abu na rayuwar duniya, na ribar duniya. Ke zama duk wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk aikin da ya lada ya tafi riya, riya ta cinye shi, yadda tururuwa bakatuwa take yawa a cikin duhun dare akan bakin dutse ba a saninta, haka take eradicated din aikin lada, take cinye aikin lada, saboda ba dan Allah ya ba. Cinye littafi ce na littafi ku kalla, ba wanda zai iya larabci na ga turanci, ba wanda ya turanci irin nawa, mu ne kadai masu turanci, mu bayyana shi ga kafirai. Mutanen sun musulunta a wajenmu, zuwa muke wa'azin maguzawa ɗari sun musulunta a wajenmu. Kai kana zaune kana masallaci, mu muke jihadi. To irin wannan shi sa mutum aikin alkhairi ya ƙoƙari ya cire shi dan wani aikin alkhairin ka taba aikin maguzawan ba a san ka taba kai, wani aikin alkhairin ba a san ma kayi ba. Mutum kada ya kusa duk aikin alherin sa yana baza shi ana gani, ɓoye wasu ba wanda sani sai Allah. Wallahi wannan ya fi haske. Allah ka samu dace. Thumma qara sallallahu alaihi wasallam ya ce qara sallam bi yadihi fa nabadhaha. Sallam sai haka da hannunsa sai ya jefar da su, ya watsa da su. Thumma qala sai ya ce fargha rabbukum min al-ibad. Allah ya riga ya gama da aikin bayinsa, ya gama da bayinsa gaba ki ɗaya. Allah ya gama da bayi, kawai yanzu abin da Allah ya tsara ne abin yake tabbatuwa. Kamar yadda ake program, wanda ya san computer program ya programming ta, ya execute ɗin kaza, chip chip tana execute har ta je ƙarshe. Allah ya riga ya program ɗin komai, komai an gama.
Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wani ɓangare dan aljanna, ɓangare dan wuta. A cikin mu masallacin akwai haka. Allah ka sa mu na aljanna, Allah ka sa mu na aljanna, Allah ka sa mu na aljanna. Amma Allah ya riga ya gama komai. Malam ya ce akhrajahu Tirmidhi wa sahahu wa ghayruhu. Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin sahiha, hadisi mai lamba 848. Dan mu kuma maganar mu inda malam yake sharhi game da wannan batu, ya ce shenun sharh. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce inna Allah bi kulli shay'in alim. Hakika Allah masani ne da komai. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Hakika Allah masani ne a bisa komai. Fallahu ta'ala mawsufun bi annahu bi kulli shay'in alim. Hakika Allah ya wasabtu da siffar cewa Allah shine masani ga komai, azalan tuntuni wa abadan har abada. Lam yataqaddam ilmuhu bil asha'i jahalatu. Jahilci bai gabaci ilimin Allah ba. Mu ne jahilci ke gabata mu. Ana haihuwa mu san komai ba. Hankali muke sani gradually sai mu san abu. Haka sai mu ce jahilci ya riga yi ilimin mu. Allah kuma jahilci bai riga yi ilimin Allah, tuntuni da saninsa. Ba za ka ce yanzu Allah ya sani ba ko kuma Allah zai sani nan gaba. Allah tuntuni ya sani azalan wa abadan. Wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangijinka bai kasance mai yawan mantuwa ba. Wa an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, aqabu daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce kunna fi janazatin fi Baqi'il Gharqad. Wata rana muka tafi jana'iza binne mamaci a cikin Baqi'il Gharqad. Fa atana sallam, sallam ya zo mana, fa qa'ada wa qa'adna hawla. Sallam da ya zo binne mamaci sai ya zauna. Wannan ita ce sunna, sunna da yanzu da dama ake guje mata. Sai ga mutum kamar so yake leƙa kabarin ya gani zai ga mala'ikun tambayar kabari, sai a charko charko ana leƙa kabari mai ake ci. Amma sunna idan an zo makabarta zama ake, kai aikinka haka haka, aikinka ku karɓi gawar ku sanya a ciki, to ku karɓa ku saka. Kai ko da aikinka ba kuma ba tsuguna, ita ce sunna, ba za a charko charko ana leƙawa ba. Wannan an khalafa sunna. A salam da ya zo wajen ya ce faƙa'ada, sai ya zauna, wa qa'adna haulahu, sai muka zauna muka kewaye shi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ahu maksara fa nakasa ra'sahu, a tare da shi akwai yan sanda, fa nakasa ra'sahu, sai kasa kasa da kansa, ya sunkuya da kansa. Fa ja'ala yankutu bi maksaratihi, sai dinga zane da sandansa. Thumma qala, sanne ce ma min nafsin manfusa, ba wani rai mai numfashi, illa wa qad kataba Allahu makanaha min aljannati wan nar. Ba wani rai a duniya face sai Allah ya rubuta masa da aljanna da wuta. Wato kowane mai rai yana da gida guda biyu, da aljanna da wuta. Wa illa qad kutiba shaqiyatun aw sa'ida, ko kuma an rubuta masa shaqiyi ne, dan wuta ne, aw sa'idin, ko kuma dan aljanna. Shara mutu biyu na qala, sai ce fa qala rajulun, sai mutum ya ce ya rasulullah, ya manzan Allah, afala namkusu ala kitabina wa nad'u al-amal, shin ba ma zauna ba ne mu bi abin da Allah rubuta mana tun asali, mu bar aiki? Tunda idan ya kasance ni Allah rubuta min aljanna, ko da ban aiki ma zan shiga aljanna. Wannan tunani na ne, dan adam haka ke tunani. Shi kuma dan wuta, tunda dan wuta ne, ai ba sai mun ƙoƙari ma shiga musulunci ba, wutan ma zai shiga kawai kai tsaye. Fa qala, sai ce man kana min ahli sa'adati, wanda ya kasance daga cikin ahli sa'ada, wato in aljanna, fa yasiru ila amali ahli sa'ada, Allah zai bashi hanyar da zai bi ya aiki irin na yan aljanna. Allah ka sa muna cikin su. Wa man kana min ahli shiqawa, wanda ya kasance daga cikin yan wuta, fa yasiru ila amali ahli shiqawa, zai yi aiki irin nan wuta. Thumma qala, sai ya ce i'malu, ku yi aiki, fa kullum muyassaru lima khuliqa lah. Kowanne adam Allah ya sare masa irin aikin da zai yi. Za ka ga mutane wani ƙoƙarin san addini, ƙoƙarin san ilimi, ƙoƙarin san aikin alkhairi, wani ko ƙoƙarin fasadi, wani ƙoƙarin banna yake. Kowanne adam Allah ya halice shi, ya sare masa abin da zai iya. Akwai wani bal ya iya, wani aikin ƙarfi ya iya, Wani kuma ya zauna a gindin bishiya, jira yake rabansa ya faɗo daga sama. Haka Allah ya mutane. Wanda ya ji kiran sallah sai ya ji daɗi, ya zo ya sallah ya ji daɗi, ko da ba malami ba ne, jahili ne fitik, amma so yake sallar ne ya sauke nauyi. Wani dan kira sallah ransa a ɓace, ladanin ya ishe su, da ya ji kadin Qur'ani, wannan masallacin lasifika tana damun su, haka yake. Yace i'malu, ku yi aiki, fa kullum muyassarun lima khuliqa lah, kowa an yassare masa abin da aka halicce shi dan shi. Dan aljanna aikin dan aljanna zai, dan wuta aikin wuta zai. Amma Ahlus sa'ada, kaga yan sa'ada, yan aljanna, fa yassaruna li amali ahli sa'ada, Allah zai sauke musu aikin nashi cikin sauƙi, za su yi aikin yan aljanna. Wa amma ahlu shaqawa, kaga aikin yan wuta, fa yassaruna li amali ahli shaqawa, za a sauke musu aikin nashi ga wuta da shi. Thumma qara'a, sannan karanta, fa amma man a'ta wattaqa, kaga mutumin da ya ba da sadaka, ya zakka, wattaqa, ji tsoron Allah, wa saddaqa bil husna, ya gazgata al husna, ko aljanna, ko ran tashi alkiyama, ko alqur'ani, ko musulunci, shi bil husna, fa sanuyassiruhu lil yusra, ya sannan Allah zai sauke masa hanyar ya samu yusra, sauƙi a addinin sa, ya mutu da ƙarshe ya faɗi kalmar shahada, shiga aljanna. Wa amma man bakhila wastaghna, wannan muqabala ce, a'ta bakhila, taqa istaghna, muqabala ce. Wa amma man bakhila, ka duk wanda ya rowa, ya ƙi yin sadaka, ya ƙi yin zakka, wastaghna, ke ganin shi a wadace ki, baya buƙatar tsoron Allah ko baya buƙatar aikin na ƙwarai, wa kadzaba bil husna, sannan ya ƙaryata aljanna, ya ƙaryata musulunci, ya ƙaryata ran tashi alƙiyama, fa sanuyassiruhu lil usra, da sanu za mu sauke masa aiki mai wahala wanda bai gane hanyar shiga aljanna ba. Allah kamar afu mana ce kharajahu fi sahihain, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan shine abin da za mu ɗauka yau insha Allah. Sati mai zuwa za mu ɗauki wannan bayani mu fassara shi, kullum muyassaru lima khuliqa la, da kuma bayanai masu muhimmanci game da wannan. Zan tsara inda akwai tambaya da ɗaya ko biyu sai.